Akan yacca mutane suke yi wa fitacciyar jaruma wato Hadiza Gabon tambaya, wanda har kawo yanzu ta gaza ba wa mutane amsoshinsu akan tambayoyin da suke mata. Alhalin kuwa ita ta ba wa mutane damar su yi mata tambaya ko kuma su bayyana ra'ayoyinsu akan dukkanin jarumi ko jarumar da suke so a gabato da shi a shirin da take gabatarwa na Hadiza Gabon Talk Show. Duk da jarumar ta gayyaci fitattu kuma sanannun manya-manyan jarumai mawaƙa waɗanda suka shahara a ɓangare daban-daban. Amma har yanzu wasu mutane suna ganin da akwai sauran tafiya tunda har yanzu ba su ga wasu fuskokin da suke so su gani ba. Kamar yacca masoya jaruma ko kuma mu ce magoya bayan Hadiza Gabon waɗanda suke bibiyar ta a shafukanta na sada zumunta, musamman waɗanda suke bin shafinta na Hadiza Gabon Talk Show, sun koka dangane da rashin ganin waɗansu fuskoki waɗanda har yanzu suke dakon jiransu. To ko me yake faruwa? Amma masoya suna dako ko kuma mu ce suna zaman jiran dirshan domin ganin an gabato musu da waɗannan fitattun jarumai waɗanda za mu gabato muku da jerin sunayensu nan ba da jimawa ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Kannywood Update. Idan wannan shine farkon zuwanka, a daure a danna man subscribe da like da ƙararrawa. Idan kuma an yi ba sai an kuma yi ba. Domin samun ingantattun labarai waɗanda suka shafi masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da ma wasu ɓangarorin labaru. Hadiza Gabon ta kasance mace ɗaya tilo wacce ta fito da wani sabon salo ko kuma mu ce sabon tsari wanda ba a taɓa ganin makamancin irinsa ba a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Domin kuwa ta zo da wani sabon abu wanda ita ce ta fara kafa shi ko kuma ta fara ƙirƙirar makamancinsa a masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood ɗin. A cewar wasu magoya ko kuma mu ce mabiya shafin Hadiza Gabon Talk Show, ta wannan hanyar da Hadiza Gabon ta fito da shi ne kaɗai za su iya jin waɗansu abubuwa waɗanda suka shafi jaruman da suke so kai tsaye ba tare da sun ji waiwai ko kuma labaran ƙanzon kurege ba, a cewar wasu daga cikin masoya ko kuma mu ce magoya bayan shafin na Hadiza Gabon. Shin ko kun san akwai jarumai ko kuma mawaƙa da dama wanda ba kasafai suke son amsa gayyatar shahararriyar jarumar wato Hadiza Gabon ba, domin a cewar su wani lokacin tana yi wa jarumai tsiye ko kuma mawaƙa ko kuma ta bijiro musu tambayar da take rikita su, ko kuma kai tsaye ta yi musu tambayar da ya shafi rayuwarsu waɗanda ba sa so su bayyana sirrinsu wa duniya. Amma saboda babu yacce za su yi, an riga an tsiye su, dole sai sun nema amsar da za su bayar domin su kare kawukansu. To wannan dalilin ya sa wasu daga cikin jaruman ba sa son amsa gayyatar shahararriyar jarumar. Duda ta yi nasarar gabato ko kuma gayyatar manya-manya ko kuma mu ce jigajigan shahararru a masana'antar shirya fina-finai da Kannywood ɗin, amma har yanzu da akwai wasu fuskokin da ba a gama gani ba, wanda har yanzu akwai magoya ko mabiya waɗanda suke da sha'awa ko burin ganin an halarto da waɗannan fuskokin waɗanda ba a gabato musu da su ba. Wanda idan kuna bibiye da mu sannu a hankali za mu faɗa muku fuskokin da har yanzu ba su samu daman amsa gayyatar shahararriyar jarumar wato Hadiza Gabon ba. Jaruma ta farko ita ce Nafisa Abdullahi. Nafisa Abdullahi ta kasance shahararriyar jaruma ce wacce take da tarin miliyoyin masoya a shafukanta na sada zumunta tun daga kan Facebook, Instagram, Twitter da ma sauransu. Cece-kuce ya yi yawa a kan yacca shahararriyar jarumar ta ƙi amsa gayyatar Hadiza Gabon, domin kuwa masoyanta suna buƙatar ganin ita ma ta halarci wannan intabiyun da Hadiza Gabon take gabatarwa ko kuma mu ce show. Jaruma ta biyu ita ce jaruma Rahama Sadau. Jaruma Rahama Sadau kowa ya san ita ma fitacciyar jaruma ce wacce ta yi shura a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da ma Nollywood kai har ma Bollywood. Jaruma Rahama Sadau tana da tarin miliyoyin masoya ko kuma mu ce magoya baya waɗanda suke bibiyar ta a shafukanta na sada zumunta, wanda su ma sun koka dangane da rashin ganin nata. Domin kuwa a cewar su duk wani wanda ya amsa sunansa yake ganin ya kai ya kamata ya halarci show ɗin da Hadiza Gabon take gabatarwa domin ya tabbatar da kansa kuma ya bayyana wa masoyansa abubuwan da ya kamata su sani a kansa da ma wasu abubuwa waɗanda suka shafi rayuwar jarumin ko kuma jarumar. A halin yanzu waɗannan shahararrun jaruman biyu idanun mutane yana kansu, domin kuwa su ne har yanzu aka gaza gani a show ɗin da Hadiza Gabon take gabatarwa. Duk da sun kasance suna da miliyoyin tarin masoya, amma har yanzu sun gaza amsa gayyatar da shahararriyar jaruma wato Hadiza Gabon ta yi musu.
Hakan ne ya fara saka wasuwasi ko kuma ɗarɗar a zukatan mutane, domin kuwa suna ganin ko kuma akwai wani rashin jituwa ko kuma wata alaƙa mara kyau tsakanin jaruman. Shi ya sa suka gaza amsa gayyatar da shahararriyar jarumar ta yi musu. A ɓangare guda kuwa, wasu daga cikin masoya ko kuma mu ce magoya bayan jaruman suna ganin duk abin da jaruman suke tinƙaho da shi ko kuma suke taƙama da shi, to akwai waɗanda suka fi su suka dame su, amma Hadiza Gabon ɗin ta gayyace su kuma sun amsa gayyata, sun zo sun domin su faranta wa masoyansu ko kuma mu ce magoya bayansu, amma su me yasa suka gaza yin hakan? To koma dai me yake faruwa a halin yanzu, masoya ko kuma mu ce magoya baya suna dako ko suna zaman jira domin su ga sai yaushe waɗannan jaruman za su amsa gayyata domin su zo su bayar da ba'asin ko kuma dalilin da ya sa suka gaza halartar show ɗin da Hadiza Gabon ɗin take gabatarwa. A gefe guda kuwa waɗansu suna ganin a'a, ba wai ƙin amsa gayyatar da shahararriyar jarumar ta yi musu wato Hadiza Gabon suka yi ba, kawai dai sun kasance su suna da sabgogi da yawa kuma majoritin rayuwarsu sun kasance suna tafiye-tafiye, ba kasafai suka fiye zama a Najeriya ba, shi yasa ba su da cikakken lokaci. Yau suna waccan ƙasar, gobe suna waccan ƙasar domin gudanar da kasuwancinsu ko kuma wani abu da ya shafe su. Wannan shine taƙaitaccen bayanin da ya sa shahararrun jaruman ba su amsa gayyatar shahararriyar jarumar wato Hadiza Gabon ba. Tunda ko ba komai Hadiza Gabon ta kasance shahararriyar jaruma wacce ta samu shaida ko kuma mu ce yabo a masana'antar shirya fina-finai ta Kano, domin kuwa ana mata shaida na cewar mace ce wacce babu ruwanta kuma tana zaune da kowa lafiya, mai kyauta, mai alkhairi, mai faran-faran da mutane, kuma ta kasance ba ta da abokin faɗa, tana zama da kowa lafiya. Ba kamar yacca waɗansu suka zata ba, suke tunanin cewar akwai wani rashin fahimta ko kuma saɓani da ya shiga tsakanin Hadiza Gabon da waɗannan jaruman da ba su samu damar halartar show ɗin nata ba. Kada dai ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ku, a daure a danna mun subscribe da like da ƙararrawa domin samun sahihan labarai.